Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Marainiya kashi na 15. Ke nake jira. Sai nake ki sake maimaita mana abin da kika gaya mini. Ke ga maras kunya ko? Kin raina mutane ko? Ni dai kan ban san me ya faru ba, sai ganin na yi baki na na zubar jini. Wallahi ki ci albarkacin cikin makaranta muke. Da abin da zan miki ya fi haka. Ranar da kika sake muka sake haɗuwa da ni da ke, wanda ya mutu sai ya fi ki jin daɗi. Dan kar ki mance wannan magana. Da muka sake kam haɗuwa da ni da ke, ki san ranar mutuwar ki kam ta matso. Na taka ki da mota na bi na wuce. Yanzu ma ki ci albarkacin cikin makaranta muke, shi yasa da sa ƙafa ya haura ni, wani tangal-tangal na yi, wani azabar zafi kawai nake ji. Tunani na ma haƙoran sun zube baki ɗaya. Hankali wanda ba a sa masa rana. Ga gurin na mini zugi sosai, ga jini yana ta biya ta ko'ina. Ya haura ni da ƙafar kuma ya hana ni in tafi, dan na juya da niyyar in tafi, ya ko hana ni. Kuwa haka suke ta wucewa suna kallo na. Jini na ta mini zuba, duk ya ɓata mini hijab ina da yake fari ne. Amma ma haka suke ta kallo na suna cewa me nan masa har ya mini wannan abin. Ni kam takaici ne ya kusa kashe ni, ba abin da nake yi sai kuka. Da ya tozarta ni, tunda nake ban taɓa faɗa a cikin makarantar ba. Ganin kimata sauran ɗaliban, amma yau baki ɗaya ya zubda mini ita. Wannan abin ba ƙaramin takaici ya sani ba. Ya tozarta ni sosai yadda baka tunani. Zanne yake ko kallon arziki ban ishe su ba, yana ta daddana wayarsa. Na gaji kam, ƙahuwa na har sun yi sanyi. Tashin hankali na ɗaya, kar ya ƙara cewa zai ƙara yi mini wani abin yanzu kuma. Ai ba zan iya juriya ba, a haka ma da ƙyar nake tsayuwa. Sai da na galabaita sosai sannan ya shiga cikin motarsa, masu gadin suna suka fara fita sannan shi ɗin sai da ya gama kewaye ni baki ɗaya, sai ya kamar zai zo ya taka ni sannan ya yi kwana da motarsa. Hakan dai ya yi ta mini. Sai da ya ga na kusa hita hayyacina sosai, don kam hitsari na yi fiye bila adadin. Kan fitsari na yi bila adadin. Wallahi tashin hankali yau ka zo ka gan shi a fuskata. Ni kam addu'a na yi ta kai 100. Wallahi kowace idan na ɗauko ba na yi da ƙarshen ta ba nake sakinta. Guri na ɗaya dai kar ya zo ya taka ni da motar nan, kar ta kubcike mishi ta zo ta haye ni. Sai ya yi kamar zai zo ya taka ni, sai ya kusa zuwa dab da ni sannan ya sha kwana. Kamar wadda aka dasa a gurin na kasa motsi ko da ƙwaƙƙwara ma. Sai da ya gaji don karan kansa sannan ya fita ya bar ni a gurin. Ai ko dirashi na faɗi faɗuwar 'yan bori saboda ƙafuwa na dama ba sa iya ɗauka ta. Kuma wannan azabar da ya ƙara yi mini, ai wannan ita ake kira da ƙuƙuba. Da na sani, ni kam in ban da iskanci na ma ina ni ina taɓa ire-iren in wa'anga. Ai da ma an san ire-iren wa'anga za su yi iskanci. Daga na fara cewa magani na kenan jaraba ta da baki na ba ya gani ba ya ƙyale. Da na yi shiru kamar da uban kowa ya shiru, da ban ci wannan azabar ba. Har da wala haula na tashi da taimakon Nana, ita ce ta ja ni hannuna sannan muka tafi gida. Ce min take waye aike ki, waye sa ki, ire-iren wa'anga waye ce miki ana taɓa su a wanye lafiya? Kina ganin shi kin san ba za a yi abin arziki a wannan fuskar tashi ba. Kina ga mutum sai ka ce an aiko masa da mala'ikan mutuwa, babu alamar fara'a ma a fuskarsa, a haka ne zaki ce ki masa magana. Ni wallahi ko da na ga kin duka na san sai kin tafka tsiya. Kin ga wata ran ki iya wannan bakin naki ko? Ba kowa ba zaki matsiwa. To wallahi wata ran dai kam sai kin ja abin da ba za ki iya ba, ba za ki iya da shi ba. Hakan dai muke ta yi har muka je gida. Yau kam gani a cikin gidansu tsundum. Yau kam na shiga uku. Zawo kuma ya ƙi tsayawa. Ai kamar na ƙare, aiko da na ƙara tunanowa sai in shiga wani sabon tashin hankali, aiko sai ciki ya ƙara ɗaukar rura. Da ƙyar da wani haula na fito daga ban ɗakin nan saboda ƙahuwa na har sun yi sanyi, ɓargon jikina baki ɗaya ya tafi. Zawa na yi dirish saman gadon na ya zamna zaman ƴan bori. Tunani na ɗaya, yanzu idan ya gane ni fa. Gashi ya ce duk ranar da ya haɗu da ni to tabbas sai ya taka ni da mota. Kenan yana nufin na kawo kaina inda za a kashe ni kenan. Hankali kam a fuska ta yau duk wanda ya gan shi kam zai ga ina cikin tashin hankali don a bayyane ma yake. Kan azabar da ni. Cikin 'yan sakanni duka gaba ɗaya na fita hayyacina, ido na sun yi wani jajjawur tashin hankalin da nake ciki. Kaina kuwa jin nake kamar zai yi bindiga. Ciwon da yake mini. Na har sun kwanta raɗo-raɗo. Abun duniya ya biya ishe ni. Zulumi na kawai nake ta yi. Tunani tunanen na tashi na je kusan wardrobe ɗin na buɗa ta don in ga ko sun aje liƙafa a cikin kayan nasu. Ai ko duba duniya na ban samu liƙafa inda zan rufe fuskata ba. Dan idan har ba da rufe fuskata ba tabbas zai gane ni.
Idan ko ya gane na kam na san kam kashi na ya bushe. Dubawa na yi ta yi ban samu ba, sai hijab kawai ke da kwai. Hijab ɗin na ɗauko ban sa ba, na aje saman katifar, na rufe wardrobe ɗin, na zo na yi zamne ina ta tunanin duniya. Alhaji ne bayan ya yi sallama ya shigo cikin gidan, ya zana kan salon, aka ba shi ruwa ya sha, sannan ya tashi zai wuce ya ɓangaren shi. Ɓangaren su kusan duk tahiya ɗaya ce da nashi da na Hajiya. Ta ɗauka da yarda da ya je direct ɓangaren su zai tahiya, sai ta ga akasin haka, sai ta ga za ya wuce a ɓangaren nata. Da mamakin ta take ce masa, "Alhaji, ga ɓangaren nan wurin, ko kayan mantuwa ne?" Kamar ya na yi mantuwa? Ni da gidana kuma za a ce zan yi mantuwa? Ai na san inda nake zuwa, ai duka sashe sashe na ne ko? Inda na ga dama can nake zuwa. Eh, na sani, duk da haka za ka iya shiga duk inda kake so, amma ai na ga nan kake yawan shiga ko ba nan wajena ba ko? Tambaya a fuskar tata take magana. Eh, nan nake da niyyar shiga, ko da wata matsala ne? A'a, ta ce masa, baka da wata matsala, za ka iya shiga. Mamaki gaba ɗaya ya gama ɗarme ta baki ɗaya. Dan rabanta da Alhaji dai mai shigo ɗakin nan nata, ai ko ai ba ta san adadin watanni ba, ko a ce shekara. Duka abin da yake so sai dai kai ka taro sashen shi, ba dan shi ya shigo ka sashen ki ba. Shigo ki sashen ki ba. Ɗaya ya ƙara ɗarmiya, gashi wannan tafiya ya ta tsawon dare da ba a san meye makasudin tahowar shi da daddaren ba, gashi kuma yanzu da sabon al'amari. To, ko dai addu'a ce ta fara karɓuwa, to Allah dai ya sa addu'a ce ta fara karɓuwa. Na addu'ar mu kenan, Allah ya sa komai ya tafi daidai wa daida. Dan idan ar ba wani abun ya sauya ba, Alhaji kam zai shigo ɗakin ka ba tare da ya je ɗakin Hajiya ba. Ai ko da ma a ce zai je sashen mu, sai ya fara zuwa na Gimbiya sannan ya leƙo namu. Namun ma da ana jima ba a leƙa shi ba, sai dai ni in ɗauki ƙafata in je, ba dai wai dan shi ya zo ba. Shiga ya yi sashen ya ajiye sakot ɗin shi, sannan ya wuce toilet, wanka ya yo ya ɗoro tawul a bakin ƙugun nasa. Daga shigowar sai yake ce mata ta fiddo masa kaya ya sa. Kallonsa ta yi na a tsanake sannan ta ce, "Kaya fa? Alhaji, yaushe rabon kaya a cikin ɗakin nan naka? Kamar ya babu kayana a cikin ɗakin? Ka manta kai kace na kwashe maka kayan na maida ɓangaren ka? To wallahi dai babu komai a cikin ɗakin nan naka dai. Daga nawa sai nawa, babu nawa ka ciki." Ok, to yanzu ina so in sa kaya, ya za a yi? Ya faɗi cikin alaman koko haka kike so in fita? A'a, ta ce masa, bari na je dai na ɗauko maka abin da za ka sa. Ok, ya ce mata. Shiga ta yi ta je ta ɗauko masa jallabiya mai haɗe da wandonsa da hula, ta zo ta kawo masa ya sa. Ya shafa mai sannan ta shafa masa turare. Ita dai kam take da mamaki, dan yau abin ka ɗarme mata kai yake sosai. Kin fito ne ya ce mata, za mu iya zuwa mu ci abincin ne ko ya ne? Dan ni yunwa nake ji, kuma ke kin tsare ni da kallo kuma ke kike yi magana. A'a, ba ƙin magana ba ne na yi, ni dai abin ne yake ta bani mamaki. Yau kai ne wa a sashe na har da yin wanka da sa kaya. Ki ɗaure mana kai wallahi Alhaji. To shi yasa ka ji maganar ma na kasa yi. Ni na san na jima ban shigo ba, amma kawai haka nake jin yau ina da ra'ayin in shigo ɗakin naki. Kuma insha Allah daga yau ma ba za na ƙara komawa sashen nawa ba, nan zan dawowa abuna da zamana da ni da amaryata ko? Ya faɗi cikin alamar raha da zolaya nata. Ita ma maida mishi ta da murmushi ɗauke a fuskarta ta ce, haba Alhaji, ka manta yanzu mun girma, ‘ya'ya ne ma da mu fa. Mun kusa ma ai mun jikoki ko? Ka dai tsaya sashen naka, ni da na saba zan ɗora zuwa a lokacin da ka buƙata. Murmushin da ya ce, a kenan dai kora ta kike yi. A ai ni asuwa da zan kore ka. A'a wallahi ba kora ba ne ba, kai da abinka. Dai suke ta yin araha su dan an jima ba a yi ba, abin sosai ya mata daɗi. Shi da kansa ya samu wani saƙi da wani abin da ya zaune masa a zuciya. Yau yake jin yana so ya zauna tare da ita, ya yi fira da ita. Tsawon shekaru bai yi sa ba. Kai sai ya ce daga ranar da ya auro ta ma bai samu kwanciyar hankali irin na yau ba. Ya ji shi zuciyarsa ba tare da ta masa wani nauyi ba, ba tare da jin yana a takura ba. Yau haka kawai yake jin shi wasai, ba abin da ke damunsa. Umman ta so ta mishi magana ta, amma sai ta ce bari ta bar shi a surprise ya gani idan har zai iya gane wace ce. Tasowa suka zo dining in wajen cin abincin. Su ma 'ya'yan sun tafi su yi wanka abinsu. Sun zo direct kan dining suka je suka zauna. Hajiya ce ta fara zuba masa abinci, ta aje masa abin da ya fi so, wato zoɓo, wanda ya sha haɗi sai ƙamshi yake yi. Haidar ne a gaba, sannan Jalil na biye da shi a baya.
Cikin takonsa na izza hankali yake tafiyarsa a tsanake, yayin da Haidar kuwa kamar tsokanar shi yake yi a baya, kamar koyon ma tafiyarsa yake yi. Kuma sai wallahi Haidar, idan har baka bari ba zan ci maka mutunci fa. Wani waranka ne? Yaya kake so ka maida ni abokin wasanka ne? Ni ne za banka kana mani wani abu irin na 'yan yara. Jalil ne ya ruwa a bayan shi yake cewa, yanzu nan da wani idon haka gana maka wani abu? Ni fa ba abin da na maka. Kai me yasa ka cika tsokana ne da wani abun a dai zo a yi magana a kansa? Ni na maka kuma? Na ce kai ne gaba ni ne baya, to da wani idon ka gane ni? Za ka gani ne. Duk ranar da na bige maka ɗayan idon ya tsiyaye, to a ranar za ka san da wani ido nake gani. A hakan dai haska kawo kan dining ɗin suna ta musu su abinsu. Kowa ja kujera ya zanna. Alhajin ne ya kalle su ya ce, wai ku me yasa ba kwa jin magana? Kun girma amma har yanzu ba ku san kun girma ba. Bai yi magana ba. Jalil ne yake cewa, Abba dai ji shi dai ne kawai. Wai a hakan wai ina bayan sa fa, wai ina tsokanar shi. To da wani idon ya san ina tsokanar sa? Haidar dai bai yi magana ba, sai abincinsa da yake zubawa. Ƙa'idar sa idan har zai fara cin abinci baya son surutu, balle ma idan har ya fara cin abinci. To har sai ya ida cin abincinsa ma ba tare da ya yi maka magana ba. Dan cewa yake haka kawai ina cin abinci, abu ya salon abu ya shaƙe ni in mutu a banza, ba ma mai mini kuka. Kullum dai haka yake faɗa musu idan har suna tiyaniyansu, suna cewa wai me yasa baka son yin magana, sai ya ce haka kawai in je in mutu ba tare da na samu mai ma yi mini addu'a ba, ku bar ni. Ya san halin shi ne to Jalil ɗin ya san ba yi masa magana Haidar zai yi ba, saboda ya fara abin nasa, wannan dokar tasa ta ba gaira ba dalili. Ya kwana abincinsa ya ci, abban shi ma bai sake kula su ba. Umma dama bata tanka su ba. Dama inda sabo kam ta saba ma wannan rigima ta su. Ma ta sauko, Umman ce ta duba ta ce ina take, bata sauko ba ne ba. Ba tare da abban dai ya la'akarin wani abun ba, sai ta ce Umma, Kairat kenan bata sauko ba. Tun ɗazun fa da ta tahi bata dawo ba kenan. Ni na ɗauka ma ta sauko. Abba ne ya ƙara ɗago kansa ya ce Kairat fa, Kairat bi ke gare mu dama, ba ke ce Kairat ɗin ba kuma, ina muka samu wata Kairat kuma? Umman ce ta ce a ka bari kai dai, ai na zo maka da wani babban albishiri ne, na san kai tukuci na ai mai yawa ne. Alhajin ya ce awo, kin yi baƙi kenan, ‘yan gida suka zo kenan. To shi kenan, Allah ya sa albishirin da babban albishirin ɗin ya cancanta da babban goro. Shi ma yana raha. Ɗiyan su ma abun sosai abun yake ba su mamaki, yau abban suna cikin fuska. Dan ba sosai yake cikin fuska ba, ko da abinci ma ake ci wallahi kam zai ci ne ba tare da wataran ya ma tanka ba, zai ci ya tashi ya tafiyarsa, sai dai su su ta surutun su ba tare da ya hana su ba. Amma yau gashi yana ta sakin fuska har yana raha yana zolaya umman nasu. Abun su ma ya ba su mamaki sosai. Umman ce ta ma Kairat ta ce ta je ta kirawo ni. Kairat daga shigowarta ta tarro ni zamne. Mintuna duka da ba su wuce awa 1 zuwa 5 ba na fita hayyacina. Kai ba ma za a kai awa 5 in ba. Na fita hayyacina, idona sun yi jajawur. Dibana ta ce Kairat lafiya, me ya same ki? Ba kya da lafiya ne? Lafiya ta lau na ce. A'a wallahi ba lafiya lau kike ba, ji fa idonki. Kamar kuka kika yi ko? A'a ba kuka ne ba na ce, idon ne dai suke ɗan so su mini zafi. Da na shiga toilet ne shine sabulu ya shiga idona. Ayya sannu. Na ce mata, ta ce Umma na neman ki. Ai ko jin ne ka aradu. Don wallahi a fitar da zan yi, ai jin ta nake yi kamar zan kai kaina inda za a kaina. Saboda na san idan na fita tabbas sai ya gane ni. Idan ko ya gane ni ba abin da zai hana uƙuba, kai ko da bai kashe ni ba, na san zai mini abin da zai fi mutuwa zafi gare ni. Ne a'a Kairat, in dai abinci ne ni bana ci, a ƙoshi nake, ba zan ci abinci ba. A'a Abba ne fa ya zo. To Umman tana so ta gama ki da Abba ne, Abba ya ganki. Na makawa dole sai na fita, amma tashin hankali na ka zo ka gan shi a fuska ta kwance. Don wallahi ba zan so a ce na fita ba. Ni da son samu na ma ne a bar ni a nan, in ma abinci ne in sun fita na ci, ko kuwa aiko mini in ci a nan wurin. Ko idan sun tafi na je in ga Abban, amma yanzu mugun can na can zamne za a ce an fita. Shikenan wallahi shikenan, da na sani ma wallahi da na yi zamani na inda nake. Don wannan azzalumin ba abin da zai hana ya man abin da ya faɗa. Tunda ai na gani, ai alaman ƙiba aka ce ai tana ga mai ƙarfi ko? To na gani. Suka ce ai tana ga mai ƙiba ko? To Ni kam na shiga uku, dan kare da yake inga ba abin da ba zai yi ba. Kada ta ce, to ni fa zan tafi, kuma umman ta ce ki taho, ni wucewa zan yi in tafi, ki biyo ni a baya, tun dai na ga alama kamar ba za ki sabko yanzu ba. Amma dai ki tabbatar ki sabko. To na ce mata, sannan na ɗauki hijab inda na kawo kusa na na aje. Shi na sa na je na ƙara lalubawa in gani ko na samu wani ɗan kwalin da zan rufe fuskata. Ai kuwa na samu na wata abaya ce. Na yi iƙaf da shi. Ko hankali na kwance, dan na san yanzu kam ai ba zai gane ko wace ce ba. Fata na ɗaya dai ka a ce na buɗe su. Na buɗe wannan iƙaf ɗin da na yi. Zuwa na yi na duka har ƙasa na gaida umman da Abba. Lafiya ya amsa mini shi ma cikin sakin rai sosai. Sannan na samu kujera na zauna. Umman ce ta kalle ta ce, Kairat, lafiya? Me ke faruwa kuma da iƙaf? Dan ta san hijab da adi mace ta sasa. Saboda ko dan ta ga maza ma ne shi yasa za ta sa shi. Amma iƙaf ɗin to lahiya, me yayi zafi? Kairat cike ta ya za ki ci abinci da iƙaf a fuskarki? Kairat har ɗago kansa ya ga wace ce Kairat ɗin ga da ake cewa. Shi ma dai iƙaf ɗin ya gani. To ki cire iƙaf ɗin don in gwada miki abban ki ko? Amma a haka ai shi da kanshi ba zai gane ki ba, balle ya san wace ce ko? Iƙaf ɗin na cire sosai dan baya da na iya. Amma kam tare da bugun zuciyata nake ɗaga wannan iƙaf ɗin. Dan mugun da Allah sa kai ya ɗago kansa, tunda na gansa a duƙe kuma ko kallon mu baya yi. Bai ma san da Allah ya yi ruwan mu a gurin ba. Addu'a ta ɗaya dai har in rufe ba tare da ya ɗago fuskarsa ba. Ai buɗewa ta ke da wuya Abba ya zabura ya tsaye. Komawa kote na ya zo yake cewa, Zainab, Zainaba ta, kin dawo. Allah sarki, Allah sarki, alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah na gode maka da ka nuna mana ita ba tare da na mutu ba. Ba tare da na mutu ba. Godiya ke ta yi ma Allah sannan ya kawo kai ya ƙara kusanto ni ya riƙe hannuwana sosai ke cewa, Zainaba na, ki yi haƙuri ki yafe mini. Na san ban kyauta miki ba, ban kyautata ba ko kaɗan. Abin da dai bai kamata ba, bai kamata dan kin ce kina son wani in kora ki ba. Zainaba, haka kawai nake ji a wancan lokacin ina tsanantar ki. Ba na son ganin ki kusa da ni. Ba na son dukkan abin da ya dangance ki Zainaba. Ki dan Allah ki yafe mini. Na san ban riƙe alƙawalin da iyayenmu suka bani ba akan ki. Sun ce na riƙe ki tamkar su za su riƙe ki. In miki gata kamar yadda za su miki gata. Sai ga na wofantar da ke. Dan Allah ki yafe ni. Hawaye ne ke zuba ta ko ina ko ina a gefensa. Dattijon ya bani tausayi wanda kin gansa kaga kamar shi da ummata. Komai nasu iri ɗaya ne, sai dai ka ce ya ɗan fi umma na girma saboda girma ya ɗan fara bayyana a jikinsa. Tausayi ya bani sosai. Ni kam ba abin da zan ciya, bakina ma na kasa ɗaga na yi magana. Umman ce take cewa wannan ba Zainaba bace ba, wannan ɗiyar Zainaba ce. Sannan a lokacin ne abban ya ƙare mana kallo sosai, sai ga aikon kama ce dai dan kam ummana ta ɗan fi ni jiki, ni kam ramamma ce. A lokacin ne yake Nura ce, Allah sarki, to ina Zainaban take? Ina Zainaban take? Ni kam hawaye ne suka kubce min dan ban san me za na ce masa ba. Bakina na rawa na ce masa umma na Allah ya mata rahama. Ai ko ka zo ka ga tashin hankali wajen abba na. Wajen Abba. Shaye da baya da kaɗan ma ya faɗi. Da baki ɗayansu suka tashi suka yi tsatsaye. Allah na tuba, Allah na tuba, Allah ka yafe ni kan al'amuran da na yi. Na san na tafka laifuna manya. Allah ka yafe ni. Gashi ta mutu ban nemi gafararta ba. Ya Allah ka gafarta mata, ka rahamshe ta, ni kuma Allah ka yafe mini dukkan kurakurai na. Na so a ce tana raye, in nemi gafararta ta yafe mini. Ina ya shiga cikin tashin hankali da ɗimuwa nake cewa Abba, ta ce ta yafe maka. Don ko a lokacin da take gaya min, ta yi niyyar idan ta samu sauƙi ta kawo ni da kanta, amma Allah bai yi ba. Amma kullum cewa take ta yafe maka, ta san kai ma wataran za ka sauka daga dokin da ka hau. Lokacin ta ce ta so ta kawo ni don ku gana, don ba lalle ba ta tashi take yi. Ba umma na bata riƙe ka ba ko kaɗan, don ta gaya mana hakan, ko kaɗan bata taɓa riƙe ka a zuciyarka ba. Kullum addu'a ta ɗaya Allah dai ya yaye maka abin da ya hau kanka, don cewa take kam ba kanka ɗaya ba, kuma menene yi maka aka yi. Ya samu ya zauna ya zaune ya zabga uban tagumi wanda kin gan shi dole ki tausaya mishi halin da yake ciki, ko ni na tausaya masa. Ki rayuwa, Allah sarki Zainaba, Allah ji kanki da rahama, Allah ji kanki. Kalmar kaɗai yake ta nanatawa, ya shiga cikin ɗimuwa da tashin hankali. Umman ma lallashin shi ta shiga take cewa ai duka mai rai mamaci ne Alhaji, ka kasance mai haƙuri da juriya.
Ni haka ne, dukkan mai rai mamaci ne, amma ni na so a ce na same ta, in samu gafararta, ta yafe mana abubuwan da na mata. Gashi ban samu daman hakan ba. To ai kana ji ta ce ta yafe maka ko? Ka yi haƙuri mana. Da ba a ci shi ba dai kenan, haka dai aka yi ta zulumi a ranar. Alhajin dai da ƙyar ya samu ya saki ransa. Dan abun nan sosai ya dake sa fiye da tunani. Wallahi ya ban tausayi, da zaki ganin shi ya fita hayyacinsa baki ɗaya. Amma ko abincin ban fara ci ba. Ni ma tashin hankali guda biyu suka haɗe mini, ga na wajen alhajin halin da na ga ya shiga, ga na wajen bawan Allah kar ya samu ya ce ya gane ni, tunda kam gashi har yana kallo na ido cikin ido. Allah Allah nake yi a watse dai in yi ɗaki na an sa ma ɗaki ki, dan kan ma dai ya ce ya bi ni, ko a nan wurin in ma ya murje ni. Ban ta so ta gaya masa yadda aka yi na zo, amma ganin tashin hankalin da take ciki yake ciki bata samu ma ta samu ta gaya masa ba. Ta ce bari ta bari idan hankali ya kwanta sai ta gaya masa. Ni dai suna watsiya, ni ma ɓangare na na yi, na sa ki cikin ɗaki na nemi guri na kwanta cike da tashin hankali. Har haka yake son umma na, har haka yake son ta. Allah sarki, Allah sarki, wasu mata ba su yi ba a rayuwa. Wallahi wasu mata guba ne, wasu mata masiba ce ga bawa. Wasu mata da kaga ma sun tunkaro ka, to idan da abin da za ka yi, to ka yi kasa iso cikin rayuwarka, don idan suka shigo tabbas sai sun hargitsa maka ita fiye da yadda kake zato. To shi dai kam gashi yanzu ta hargitsa mashi ita, ta bar shi yanzu da na sani da nadama. Ita kuma tana can hankalinta kwance. Tun da ya zo ma ko ɓangaren ta bai je ba, ba ma zan ce ta san da ya shigo cikin garin ba. Ko ɗiyanta ban sake ganin ta ba, ɗiyanta ma ban ganta ba, ban gansu ba. Dama dama ita ƴan ma, to tun lokacin da dai ta zo ban sake ganin ta ba har yanzu. Assalamu alaikum ƴan uwa, muna ka ƙarshen kashi na 15. Dakace mu gobe inda za mu kawo muku kashi na 16. Ce da subscribe, like da sharing ga ƴan uwa ga abokan arziki. Mun gode da jimirin sauraron mu da kuke yi. Mun ga masu yin like da sharing da comment. Godiya fa muke yi. Ya muke masoyan mu.